بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد عبد الله ورسوله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bayan sallama ga uwa, godiya tabbata ga Allah, tsira da aminci tabbata ga manzo sallallahu alaihi wasallam. Allah ɗaukaka musulmi da musulunci akan kafirci da kafirai. Allah nuna mana gaskiya kuma ya ba mu ikon bin gaskiyar. Allah nuna mana ƙarya ba mu ikon guje mata. Da hikimar Allah da yardarsa ya kaddara saduwar mu da yan uwa a wannan lokaci mai albarka a guri mafi ɗaukaka a wannan rana ta Laraba, wacce ta yi daidai da 30 ga watan 5, ma'ana watan Jumadal Ula, bayan hijira shekara 1418, wanda ya daidai da 1 ga watan 10, miladiya 1997. Alhamdulillahi, na farko Allah tabaraka ta'ala a gurare da dama a cikin Alkur'ani yakan nuna wa musulmi matsayinsu, yadda aka yi su ne musulmi kuma su ne ‘yan gatansa. Wato da wadata ba wadata, da lafiya ba lafiya, ko ya dai musulmi shine dan gata. To Allah yana tabbatar wa mu'minai wannan, manzo alaihi salatu wassalam yana tabbatar wa mu'minai wannan, ya ce abin sha'awa ga lamarin mu'mini, al'amarinsa duk gaba ɗaya alkhairi ne. Wannan mu'mini kawai ke da wannan, babu mai irin wannan matsayin sai mumini, in ji manzo alaihi salatu wassalam. Domin in alheri ya samai ya gode wa Allah, in Allah ya jarabce shi da musiba ya yi haƙuri. Domin Allah ya tabbatar da cewa wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawf wal ju' wa naqsin min al-amwali wal anfus was samarati wa bashir sabirin alladhina idza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un ulaika alaihim salawatun min rabbihim wa rahma wa ulaika humul muhtadun. Allahumma ij'alna minhum. Allah tabaraka ta'ala wata aya kuma ya ce: am hasibtum an tadkhulul janna wa lamma ya'tikum masalul ladhina khalaw min qablikum masatuhum al-ba'sa'u wad-dharra'u wa zulzilu hatta yaqula ar-rasulu wal ladhina amanu ma'a mata nasrullah ala inna nasrallahi qarib. Alhamdulillah, wa'annan ayoyi guda biyu, ko kuma in ce ayoyi huɗu, uku nan ɗaya can, to ba komai suke tabbatarwa mu'mini ba sai dai halin rayuwa, kuma ya tabbatar da matsayinsa a duniya matsayi ne na temporary. Duk wanda kaga ya zauna a duniya matsayin permanent, to wannan kafiri ne. Babu wanda yake da garanti a rayuwarsa ta duniya, misali a yanzu nan, da cewa zai kai gobe. Temporary kuma ya wuce wannan ai, ba wani temporary kuma ya kai wannan. Ba ma next week ba, baka da garantin za ka yi gobe. Kaga ba ma sai an ce ma kai temporary ba ne a duniya. To wanda yake temporary a dole ya taka tsantsa, ana iya kore ka ko da yaushe. Wanda yake staff ne ma permanent ma, in yayi laifi ma ana iya korin sa. Barantana kai da sunan ka bai cikin wancan file na sama nan kaza kaza yake. Ina fatan fahimta. To wannan shine yasa manzo alaihi salatu wasallam ce kun fi dunya ka abiri sabil. Ka zauna a cikin duniya, farko ta yake ka garib. Kun fi dunya ka annaka garib aw abiri sabil. Mumini, ka zauna a rayuwarka ta duniya matsayin bako ko matafiyi. A ka'ida ko bako iyakarsa kwana 3. A ka'ida mutumin da ya wuce kwana 3 a gari ba a ce masa bako, kuma bakunta ta addini. Amma ya za ka ce mutum in ya sauka gari, a ka'ida gidan da ya sauka, in yana da masauki kenan misali, to an ɗora mai gidan ya ɗauki nauyinsa kwana 3 ne kawai wanda yake na dole, da cinsa da san da cin shi da san shansa da duk abin da inda zai kwana, shine salatu ayyam umma ba da sadaqa. Manzo alaihi salatu wasallam ya ce to bayan kwana 3 abin da aka yi wa bakon wannan sadaka ce aka masa, bai zama dole akan mai gida ba. In ko a'a musulmi sun gina wani gida ne musamman, ko kuma a'a sun haya wani gida ne musamman na sauke baki, alhamdulillah, nan ma musulmin gari kenan baitul mali zai ɗauki nauyin wannan musulmin matsayin kwana 3 kawai ne, daga ran da ya sauka zuwa kwana 3. In mun ce kwana 3 a nan za mu iya samun bambanci a larabce da kuma hausance, domin in mun koma a larabce zai zama kwana 2 ne, amma kwana 3 ma'ana ranaku 3. Misali yau Laraba, gobe Alhamis, jibi Juma'a, wannan su ne kwana 3 a lissafin larabci, salatu ayyam kenan. Amma in mun ɗauka a hausance ne zai mu ce kwana 2, ina fatan an fahimta. To bayan wa'annan ranaku 3, to duk abin da aka masa taimako ne, lokacin an ce shi ma zama ɗan gida, ya iya zuwa ya nemi abin da zai ci da kansa. Amma alhamdulillah in ka ci gaba da taimaka masa babu laifi. To wannan ya nuna mana matsayin wancan hadisi, iyakan zaman musulmi a duniya kamar kwana 3 ne. Yasa malama suka ce duniya gaba ɗaya kwana 3 ne, jiya da yau da gobe.
Iya duniya kenan. In an ce jiya, daga shekara 100,000 a can baya jiya sunansa, yau sunansa yau. In an ce gobe, kadara za shekara 10,000 kafin a tashin kiyama, daga gobe zuwa tashin kiyama sunansa gobe. Iza iyakan duniya ayyamuna salasa, kwanakin mu guda uku ne. Alhamdulillah, mun ga jiya, yau kuma muna ciki, gobe Allahu alam, ba mamaki ba za mu ga gobe ba. Idan Allah Tabaraka wa ta'ala ce wa ma tadri nafsun ma za taksibu gada. A muka dubi wannan mahallin shahid, abin da sa ban ɗauko farkon ayan ba kafin koma wa'ancan mawdu'i na farko ko kuma tamhid. Allah ce babu wata rai da ta san abin da za ta yi gobe. To nan in mutum ya tunani, in ya dawo cikin hankalinsa a imanance, sai gane haka ne. Abin da Allah ke nufi a nan, ka iya tsammanin ko tunanin ko shirya abin da za ka yi gobe matsayin ga dan Adam. Zan je guri kaza gobe, lokaci kaza zuwa lokaci kaza. Zan yi kaza gobe, lokaci kaza zuwa lokaci kaza. Kai ka shirya wannan, amma in ba shine can azal Allah tabbatar ba, ba zai wakana ba. Sai abin da Allah tabbatar shi zai wakana. Kowa kuma ya san wannan, na imani kuma ya sha faruwa da wasu daga cikin mu ko dukan mu a nan, ko ya taba faruwa ga wasu mu ko kuma dukan mu. Kana niyyar wani abu, goben Allah kai mu, Allah sa wani abu daban za a yi. Allahu alam. Wannan ke nuna mana babu wanda ya san gaibi. Gobe ko baka san abin da za ka yi ba. Wa ma tadri nafsun bi ayyi ardin tamut. Sannan ko babu wata rai da ta san inda za ta mutu. Kowa ya san inda aka haife shi, ya kuma san garin su, a ina za ka mutu wannan mutum bai sani ba. Kuma ka'ida aka ce inda ka mutu ma nan ne garin ku. Amma a zahiri ga yan uwa, ga nasaba, ga dangi, ga saura, amma ba wanda ya san da zai mutu. To wayannan abubuwa ne wanda suke fake, suke kuma jawo hankali mai hankali, su kuma ƙara mutum tunanin hatsara da takatsantsa da rayuwar duniya. Gobe da inda za ka mutu baka sani ba, da wannan abin tunani ne. Da za mu zo alaihi salatu wasallam ya ce kai musulmi ka kasance a duniya matsayin bako ko matafiyi. Da matafiyi shi kuma ya fi bako sauri. Da matafiyi kawai in ga ya tsaya hutawa zai yi, in ma da kaya aka ya sauke aje, in an jima kawai ya tafi, ko kuma a'a, ya dan tsaya dai zai huta, sha ruwa, zai ci gaba da tafiya. Wannan shine matafiyi. To haka aka ce mu zauna a duniya mu musulmi, in ji manzo alaihi salatu wasalam. Yasa dan Umar na annabi ke karanta da shi wannan hadisi, shi kuma ya kara da cewa idza asbahta fala tantazir masa, wa idza amsayta fala tantazir sabaha, wa khudh min sihatika limardik wa hayatika min mautik. Dan Umar ya ce in mutum ya waye gari kada ya tsammanin za a wuni da shi, a'a, wannan baka da tabbas. Da safe an tashi lafiya lau, shikenan, azahar ta same ka zuwa isha, Allahu alam. Sai za ka yi tattalin wannan safiyar nan, duk abin da za ka shirya ka shirya alkhairi, duk abin da za ka yi kai alkhairi, duk abin da za ka faɗa ka faɗi alkhairi. Don manzo alaihi salatu wasallam na cewa yub'athu an-nasu ala ma matu alai. Manzo alaihi salatu wasallam ya ce ana tada mutane akan abin da suka mutu akai. Aikin da ka mutu akan sa a tashin kiyama akan wannan za ta tashe ka. In mutum ya yi sa'a ya dace a ya mutu aikin alkhairi, za ta tashe shi a wannan aikin alkhairi. In mutum ya mutu a aikin mugunta ko aikin sabon Allah, a nan za ta tashe shi. To kuma gashi an nuna mana ba mu san lokacin mutuwar mu ba, an dai ce mana za mu mutu, an gaya mana, mun yi imani, mun yarda. To kaga wannan duk hadisan suna nuna mana hannunka mai sanda ne, kada mu sake kenan mu bai shi dan ga, ma'ana mu ba shi dama ya wasa da rayuwar mu da lokutan mu da hankulan mu, kawai mu zauna cikin sabon Allah, kasan mutuwa ta same mu. Almautu ya'ti fuj'a min haythu la tashkurun. Mutuwa kan zo mutum unexpected, shine fuj'a, inda baka tunani ko inda baka tsammani. To wannan na karantar da mu tunda za ta da mutum a yayin da ya mutu, to in ko ka sake a rayuwarka ta sabon Allah cewa gobe zan tuba matsalan, ko kuma a bari sai in na kare, kuma baka da garantin cewa a'a za ka kare wannan sabon nan kafin ka mutu, ko kuma za ka yi gobe. Dai a hadisan nan suna karantar da mu ne takatsantsa kuma da jin tsoron Allah a gurin sabon Allah, domin ana iya mutuwa ko da yaushe, kuma kada ka yarda ka mutu a cikin sabon Allah. Tunda an ka mutu a sabon Allah haka za ta tashe ka, wannan ma shaida ce. In ka mutu a aikin alkhairi haka za ta tashe ka, shaida ce. Sai za mu zo alaihi salatu wassalam ya ce in musulmi ya mutu aka samu makwabta ko makusanta wanda suka san shi mutanen kirki, akalla mutum uku suka ce wani mutumin kirki ne, wancan ma ce mutumin kirki ne, wancan ma ya faɗa kuma gaskiya mutumin kirkin ne, manzo alaihi salatu wasallam ce Allah zai gafarta masa. Yace in mutum ya mutu sannan aka samu makusantansa, makwabta wanda suka san shi da halayensa da dabi'unsa, wani ce kai wani mutumin banza ne, wani mugu ne, kai wani Allah wadar, su uku, to manzo alaihi salatu wasallam ce wannan ya tabbata dan wuta ne.
Wannan ko ya tabbata a zamanin shi manzo alaihi salatu wasalam da kansa yana zaune wata rana da sahabbansa, aka zo aka wuce da wata gawa. Ana wucewa sai ji bayin Allah suna cewa, "Kai, Allah ji kan wani, ga mutumin kirki, bawan Allah ya mutu," ana ta faɗan alkhairin sa. Manzo alaihi salatu wasalam ya ce, "Wajabat, wajabat, wajabat." Can ba a tashi ba, Allah da hikima saka wucewa da wata gawa kuma. Manzo alaihi salatu wasalam sai wasu sahabban suna cewa, "Kai wani mutumin, kai wani, alhamdulillah an huta da wani, wani ya ishi mutane, haba wani da misali dai ba mutumin kirki ba, kowa na satar da shi." Manzo alaihi salatu wasalam ya sake cewa, "Wajabat, wajabat, wajabat," su uku. To abin da ya faɗa kenan kawai, bai ƙara bayani ba, bai sharhi ba. Kuma manzo alaihi salatu wasalam duk lokacin da ya bayani a dunkule, sahabbai shi sun nemi ƙarin bayani. Baya zuwa jimawa kaɗan, sai ya Rasulullah, mun ji kana cewa wajabat, wajabat, wajabat. Dama Larabawa ne, sun san ma'anar wajabat, ya tabbata, ya tabbata, ya tabbata. Yace mun ji wannan, amma ba ya Rasulullahi, wancan ba mu san abin da ya tabbata ba, wannan ba mu san abin da ya tabbata ba, ko ya mana bayani? Manzo alaihi salatu wasallam ce gaskiya ne. Yace wancan da aka wuce an sai yabon mutumin kirki ne, cewa ne wajabat, ma'ana aljanna ya wajaba gare shi, mutumin kirki ne. Wannan kuma da aka wuce aka ta maganganun da cewa mugu ne, nace wajabat, ya zama dan wuta. To anan akwai bayanai kaɗan wanda shaida kashi biyu ce, ko ta alkhairi ko ta sharri. Nan manzo alaihi salatu wasallam yace Allah na da wasu bayin Allah wanda suke magana da harshen mala'iku a cikin bayinsa, a cikin mutane. Ka kusan mala'iku duk abin da za su faɗa gaskiya ne, dama ko ba sa sabon Allah. Dalili anan, in mutumin kirki ne, mai tsoron Allah, mai adalci a maganarsa, ba ruwansa da bambanci tsakaninsa da wani, sai sa ko haushi ko soyayya ya sa ya gaza adalci, duk abin da zai dan Allah. To wannan mutumin duk abin da zai faɗa kamar yana faɗa ne da harshen mala'iku, yasa duk abin da zai faɗa gaskiya ne. Abin da ke karanta da mu a nan, bai yiwuwa domin kana son mutum, dan uwanka ne ko amininka ne, kai ka san ba mutumin kirki bane, sauran jama'a sun san ba mutumin kirki bane, sannan ya mutu kana ta yabonsa, ba shi yake nufi ba. Wannan yabon banza ce, Allah bai yarda da wannan. Ko ka yabe shi, wannan ba zai tabbata ba. Mu iya gane wannan. Da zaka da ɗauka domin mutum na dan wasu abubuwa na zahiri na alkhairi, ko yana dan taimaka ma makusanta, su sun san alkhairinsa, amma tsakaninsa da Allah ba alkhairi, ma'ana babu tsoron Allah, bai bautawa Allah, bai kadaita Allah, ga abubuwa yana aikatawa. To don ka ce wannan mutumin kirki ne, wannan ba shi ake nufi ba, ba a karɓar wannan shaida. Ko bil akas haka ne, ko mutumin da yake misali ba ku jituwa da shi, ko makiyinka ne misali, ko abokin adawanka ne, ko dai akwai wani abu dai, shi kenan, amma mutumin kirki ne, shi kenan da ya mutu sai ku cewa, "Kai, wani mutumin banza ne, wani kaza da kaza ne." To ba zai zamo daidai da wancan hadisin ba. Mu iya fahimtar wannan, domin kai ka ce ba mutumin kirki ba mutumin kirki bane, a zahiri wane ne ba mutumin kirki ba? Kai. Shi wancan mutumin kirki ne. Yasa wannan shaida taka ba za ta yi aiki a kansa ba. Yasa manzo alaihi salatu wasallam yace wannan shaida da ake magana ba ana maganar shaidar manisanci bane. Allah shi kurum ya fi bawa kusanci da shi kansa, sai kuma makwabcinsa. Wata mata zamanin manzo alaihi salatu wasalam, mata ce zahiri mutumin kwarai ce, mumina ce, tana kokari ko ayyukan addini, taimako, tana ta kokari. Alhamdulillah, wata ran sha Allah mata rasuwa. Shi aka zo aka sanar da manzo alaihi salatu wasalam, wance baiwar Allah mai wadda take unguwa kaza, Allah mata rasuwa. Manzo alaihi salatu wasalam yace, "Hiya fin nar," tana cikin wuta. Sahabbai suka dauka ko annabi bai gane ta bane, domin sun san mutum ya kirki ya ce. Su ya Rasulullahi, wacce ce fa mai kaza da kaza da kaza ɗin nan ne fa, ita ce ta mutu. Annabi ce tana cikin wuta. Har sau uku da suka ga dai annabi na tabbatarwa, sai suka gane annabi ya gane ta, ya kamata su nemi karin bayani. To ya Rasulullah, ya aka yi da ire-iren kokarin nata da imanin ta ce tana wuta? Manzo alaihi salatu wasallam ce duk kokarin da take da alkhairin nata ba dan Allah bane ne take, makusantarta, makwabtanta cutar da su take yi, tana gana musu azaba, tana wulakanta su, domin tana da dukiya, ba ta iya mata magana. Sai ta fita waje da alkhairi, ga makusanta suna kuka da ita, ya za a wuta ce. Yasa maluma an ka duba a bayanan hadisai suka ce wannan shaida ana bukatar ne makusantan mutum, makwabta, ko gida ɗaya misali, ko ga gida ga gida, unguwa ɗaya. Na ɗaya kenan. Sannan na biyu, su kuma ya zama sun san addini, sun kuma san wata irin shaida ake magana a kanta. To waɗannan su ne Allah ke karban shaidar su akan mutumin kirki da ya mutu. To kada mu manta, duk abin da Allah ce a yi ko kuma ana yin kaza, annabi mana bayani, shi kaga an samu munasaba. Zai yi wuya mutumin kirki, bawan Allah, Allah masa rasuwa, ba a samu irin waɗannan mutane sun faɗi haka ba. Zai yi wuya mugun mutum ya mutu a cikin mutane a gaza samun wanda za su faɗi gaskiya mugu ne, Duk yadda wasu suka rurrufa sai an faɗa. To su na gaskiyan da nasu ake amfani. Yasa manzo alaihi salatu wasallam ya ce Allah na da wasu bayin Allah masu magana a harshen mala'iku, ma'ana duk maganganun su daidai ne, Allah yana karɓar maganganun su domin imanin su da tsoron Allah su da adalcin su. Ina fata mun fahimta. Yasa manzo alaihi salatu wasallam ya ce duk mutumin da Allah masa rasuwa aka samu musulmi 40, hadisin kashi biyu ne, ruwaya biyu, mutum 40 bayin Allah 40 musulmi muwahhidin, ma'ana wanda ba sa shirka da Allah a rayuwarsa gaba ɗaya ta ibada, komin kankantar shirka ba sa yin ta a cikin aikin ibada. Duk abin da aka ce aiki na ibada suna kada ta Allah da bauta. Su 40 suka tsaya kan gawan nan suka mata sallah, manzo alaihi salatu wasallam ce Allah zai gafarta ma gawan shiga aljanna. Mutum 40, a wani hadisi wanda bai ce mutum 100. In musulmi ya mutu ya samu masu imani babu mushriki ko guda ɗaya a ciki. In an ce mushriki kada ka ga abin nesa. In kana rantsuwa da shehu sunan ka mushriki, misali kenan. In kai tuntube ka kira shehu sunan ka mushriki. In ka ce wannan Laraba ba a tafiya Laraba nace, mushriki sunanka. Ina ba zan fahimta, kadan misali yake yi. Misali za ka yi aure sai ka ce a wannan mata bai mai arziki ba ce, in na aure ta dan tsiya ce, misali irin al'ada ta wasu mutane, mushriki sunanka. Misali nake mana. Ayyukan shirka suna da yawa. Kada ka ce wanda ya sassaka wani abu na gunki yana bauta wa shine mushriki kawai, a'a. Rantsuwa kurun karansa da ko menene ba Allah ba sunan ka mushriki, ko da annabi karansa, ko in karantsa da manzon Allah sunan ka mushriki. Man halafa bi ghairi Allah faqad ashraka. Man kana halifan falyahlif billahi aw liyasmut. Wanda zai rantsuwa da Allah kurun zai rantse in dai rantsuwa ta kama, ba a rantsuwa da kowa sai Allah. In ko ba za ka rantse da Allah ba, to ba magana rantsuwa kuma kenan, shiru za ka yi, in ji manzo alaihi salatu wasalam. Sannan ce wanda ya rantse da wani Allah ya shirka. Ina fatan fahimta. Idan an ce shirka abubuwa ne masu yawa masu faɗi ƙwarai. Kisa waɗanda ba sa tarayya da Allah bai zuwa wurin duba duba misali, bai zuwa wurin wani mugun malami domin waye kade akan wata kujera, ko don ya samu wata mata ya aura, ko don a canza masa gurin aiki, ko don a masa wani abu, wannan duk shirka ce. Duk mai wannan sunansa mushriki. Kisa in aka samu mutanen kirki da ba sa shirka da Allah komin kankanta shirkar, mutum 100 suka tsaya kan gawa suka mata sallah, Allah zai mata gafara. To ya za a yi wannan ya samu? Nan tabbai kuke. Za a yi mutum zai yi mutuwa a samu mutum 100,000 sun je jana'izarsa, ko ba samu? Ya za ta ya shiga aljanna, ina take? Ba haka ba ne. Wato ma'ana a nan don a fito da abin mutane su gane kafin mu ci gaba. Duk mutumin da ya fahimci addini, in musulmi ne ya karanci addini gwargwadon hali, ya san wace irin jana'iza zai tafi. Don an gaya mana ba kawai kowa ya mutu inna rijli ka je jana'iza ba. Mushriki in ya mutu ba a zuwa jana'izansa. Yasa kai in ka tafi jana'izansa kai ma sunanka mai laifi, ko da baka shirka sunanka fasiki, don an hana. An hana manzon Allah alaihi salatu wassalam da sauran duk mu'minin duniya. Ma kana lin nabi wallazina amanu an yastaghfiru lil mushrikeen walau kanu ulil qurba min ba'di ma tabayyana lahum annahum ashabul jahim. Aya ta biyu, wala tusalli ala ahadin minhum mata abada wala taqum ala qabri innahum kafaru billahi wa matu hum fasiqun. Kaza wanda yake kafiri da wanda yake munafiki da wanda yake mushriki ba a zuwa jana'izan su, domin sallar gawa addu'a ke masa Allah gafarta masa. Kaza ba a neman masa gafara. Kaza mutumin kirki bai zuwa jana'izan mutumin banza, mushriki ko kafiri ko munafiki, in har ya sani. Yasa in kaga mutum ya mutu a gari, alhalin wasu sun san mutumin nan ba mutumin kirki ba ne, ko da yana da awon yana sallah, akwai wasu ayyukan da yake yin sun kafirtar da shi addinance, wasu sun sani. Waɗanda suka sani nan su ne fa wanda ba su haɗa Allah da wani. Ire-iren wannan ba za su tafi jana'izan wannan mutumin ba. Idan an ga yan tafi jana'izan ko da 100,000 ne, dama yan uwansa ne suka tafi jana'izan. Shi yawan yawan banza, yawan yashi ne, babu siminti, bai yi, bai kwaba, bai gini. Kisa in kaga mutumin da ya samu Ahlus sunna, ma'ana mutanen kirki masu kada ta Allah da bauta 100 suka sa suka bar sallah, shi ma mutumin kirkin ne. Wannan misalin kenan. Hal jazaa'ul ihsan illa al ihsan lillazina ahsanu husna wa ziyada. Allah tabaraka ta'ala ce wanda ya aikin abin yabo, aikin ƙwarai, me za a bashi? Me ya kamata kai ka bashi in ma kai ne mai bayarwa? Ba alheri zaka saka masa da shi ba? Ai ya isa mutum masharranci, mutum ya maka alkhairi ka saka masa da sharri, an ka kowa sharri. Ai lalle ne in mutum ya alkhairi ka saka masa alkhairi, ko da kafiri ne, alkhairin da ya dace da abin da za a masa a nan duniya kurum. Yasa.
Allah ce wanda ya aikin ƙwarai, menene sakamakonsa? Sai abu mai kyau, ma'ana aljanna. Allah ce wanda suka kyautata rayuwarsu, suka kyautata bautawa Allah, su ma Allah zai ba su abin da ya tanadar musu na kyautatawan aljanna, har kuma da ƙari, shine su gan shi a cikin aljanna, shi Allah. To wannan yana iya nuna mana ko mutum ya mutu a sama ya ƙone, babu wanda ya gan shi murus, bantala a samu gawansa a yi jana'iza. Akwai bayin Allah da yawa, ga mala'iku za su mar jana'iza. Mala'ika ɗaya kuwa ya kake kamanta shi da mutane in ka hada, banda annabawa, a cikin mutane wa yake da darajar mala'iku? Mala'iku za su mar jana'iza. Kaga alhamdulillah kenan, ko da mushriki ne ya mutu a cikin Ka'aba, aka kawo shi gaban harami, gaban Ka'aba kamar sallah, aikin banza ne. Abin da yake nufi aikin banza, wallahi ba za su masa amfani ba, wuta zai shiga, ba ruwan Allah. Daruruwa ne suka mutu Maka, tuni sun tafi wuta. Ka zauna a ruɗe ka, amma ƙarya ce in ka mutu a Makka ka dace. A ina, in ka mutu a imani dai, in ka mutu a imani, ko a nan Obalande ne ko a nan Victoria ne, ka dace. In ka mutu a gindin Ka'aba mushriki, ka tabe, ka halaka, ba ruwan Allah da wannan. Imani kawai, ina ba zan fahimta. To wannan dalili kenan manzo alaihi salatu wasalam ke cewa mutane su yi ƙoƙarin samun shaidan ƙwarai a wurin makusantansu. Mana ba wai kai zaka ba su kuɗi su zaɓe ka ba ne, ko su gaya ma, ko kuma su ma shaida ba, a'a, yi abun tsakaninka da Allah, ko suna gani ko ba sa gani, to wallahi in ka mutu za su ba da shaida. Kuma kuma ta ba wani bawan Allah da kansa ke ba da labari, wai shi yana nan yana ta sabon Allah, yana ta sabon Allah, kuma wasu abubuwa mafi yawa abu yake yi, bai kuma san wani na ganin sa ba. Ya zo yana wucewa, wasu yara ƙanana ba su balaga ba, ba su wuce 'yan shekara 8 zuwa 10 ba, suna wasa ga yara da suka yanzu ce, "Kai, mun shiru, ga mugun mutumin nan zuwa. Eh, dan Allah mu shiru, wannan mutumin nan ai abin tsoro ne, Allah raba mu da shi lafiya, mun shiru ya wuce tukuna." Ya ji maganar sabin ya bashi mamaki, to ya aka yaran nan suka san kamar shi na sabon Allah? Wannan bayani ko kaje ka duba cikin talkhis ko tahqiq na arba'un hadis na Imam Hafiz, ya ka bayanin a wannan hadisi da ke cewa ittaqillah haythu ma kunta, ittaqillah haythu ma kunta, wallahu mutallin alayk. Wannan sharhin hadisi ya kawo wannan bayanin mutumin nan. Mutumin nan yayi mamaki, ya kai har yaran suka zanna sabon Allah, suka ce gani mugu mutum. Kai, Allah da kima sai tunan ce, kai, gaskiya lalle ya kamata ji tsoron Allah. Na tabbatar da babu yadda aka yi yaran nan suka zanna sabon Allah, Allah ne ya sa suka gane, ya kamata bar sabon Allah nan. Yaran ba san ya faɗa ba, shi kuma kawai ya faɗa a zuciyarsa tafi. Tsakaninsa da Allah sai ce ya tuba. Yace, "Allah, na tuba, ka gafarta min wa'ancan abubuwa duk ba zan sake yin su ba. Tun a nan duniya zo min shaida ni mutumin banza ne, lahira zan yi, yau ma tubula sara'iru fa ma lahu min quwwati wala nasir." Anan duniya kenan mutum ya iya yin laifi a nan Najeriya, sai gudu ya zo na Ingila, ya zama dan tawaye, lafiya lau ko? Wai lafiya lau, aikin banza kenan. To lahira ba gwada, ba England, ba America, ba Faransa, ba ko Allah, lahira ce kawai. Da Allah ce ran da za a buɗe asirin kowa, shi mai asirin bai zai ce a dan tsaya ba, ai ranka da ai ga surkaina a nan, ai ga abokana, ai a duniya ba san ina wannan aikin ba, ai Allah dan rufa min asiri. Bai yiwa. Inda kana son a rufa ma asiri, ai da ka ji kunyan Allah a nan duniya ba kai ba. Allah ce bai da ƙarfin da zai hana, ba kuma wanda zai zo ce Allah kana tona asirin wani ran tashin kiyama, in ji Allah. Shi wannan bawan Allah tsakanin da Allah sai tuba. Ya zo kuma zai sake wucewa, kuma Allah ya sake samu ya samu wannan yara a wata rana daban da dadewa.